الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun ji aya ta 31 zuwa 33 a cikin suratul Anfal, inda Allah ke cewa wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin, har zuwa wa ma kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Mun ji cewa wannan aya tana bayani ne akan kangarar kafirai wanda suke karyata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun kuma ji abin da waɗannan ayoyi guda uku suka kunsa. Abinda ya rage mana jin abin da Ibn Kathir ya fassara waɗannan ayoyi da su. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله: يخبر تعالى عن كفر قريش وعتوهم وتمردهم وعنادهم. ابن كثير ya ce Allah madaukakin sarki yana ba da labarin kafircin Qurayshawa da kangararsu da taurin kansu wa da'awahumul batil, da kuma ƙaryar da suke yi inda sama'i ayate, a lokacin da suke jin ayoyin shi na Alkur'ani, hina tutula alaihim, a lokacin da ake karanta musu su, annahum yaqulun, su suna cewa qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha. Mun riga mun ji abin da kaka karanta mana Qur'ani, da mun ga dama da mun faɗi irin abin da ka faɗa. Wa hadha minhum qawlun la fi'l, wannan ko magana ce suka faɗa wadda ba aiki. Wa illa faqad tahaddaw ghayra marratin an ya'tu bi suratin min mithlihi, domin ba so ɗai ba an kalubalance su su zo da wani abu kwatankwacin Alkur'ani. Fala yajiduna ila zalika sabila, ba su iya haka ba. An yi ba su samu wata hanya ta zuwa da kwatankwacin Alkur'ani ba. Da haka wannan magana da suka faɗa cewa mun ji abin da ka faɗa ko mun ji abin da ka karanta, da mun ga dama da mun zo da kwatankwacinsa. Wa inna ma hadha qawlun minhum yaghurruna bihi anfusahum, wannan magana ce kawai suka faɗa wanda suke ruɗar kansu da ita. Wa man ittaba'ahum ala batilihim, da duk wanda ya bi su suna ruɗar shi akan batansu, sun san ba su iyawa, amma ta bakin Bahaushe barazana ce kawai. Wa qad qila inna al-qa'ila lidhalika huwa an-Nadr ibn al-Harith la'anahu Allah. An ce Nadr ibn al-Harith, Allah la'ane shi, shi ya faɗi wannan magana. Kama qad nassa ala dhalika Sa'id ibn Jubair was-Suddi wa ibn Jurayr wa ibn Jurayj wa ghayruhum, Kamar yadda malamai daban-daban suka nassanta wannan magana cewa An-Nadr ibn al-Harith shi ya faɗa wannan, kamar yadda Sa'id ibn Jubair da As-Suddi da Ibn Jurayj da waninsu suka faɗa. Fa innahu la'anahu Allah kana qad dhahaba ila bilad Faris. Domin shi wannan mutum wanda Allah ya la'ana, An-Nadr ibn al-Harith, ya kasance yana zuwa ƙasar Farisa. Wa ta'allama min akhbari mulukihim, ya je ya jiyo ya koyo labaran sarakunansu, Rustum was Fandiyar, labarin Rustum da Isfandiyar, ya je ya samu tarihinsu da yadda suka gudanar da sarauta da abubuwan da suka faru a zamaninsu. Sai ya hakaito, ya ruwaito, ya zo da su garin Makka da sunan ai Annabi sallallahu alaihi wasallam tatsuniya ya zo da ita. To shi ma ga irin tashi. Falamma qadima wajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad ba'athahu Allah. To ko da ya zo Makka sai ya samu har Allah ya aiko manzon Allah. Wa huwa yatlu ala an-nas al-Qur'an, ya tarar da Annabi na karanta mutane al-Qur'ani. Fa kana idza qama sallallahu alaihi wasallam min majlisin jalasa fihi an-nadr fa haddathahum min akhbari ulaik. To makin bayanan Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya zo ya ga Allah ya aiko shi, kamata ya tsaya saurari abin da yake faɗa, domin ya iya bambanta abin da manzo Allah ke karantawa na Alkur'ani da shi tatsuniyoyin da ya ruwaito ko ya hakaito ko ya samu. Taimakon haka bai haka ba, sai hasada da jiyewa suka hana shi imani. Sai ga ai shi ma yana da wani abu da zai ɗaukar hankalin mutane, yana da wani abu da zai ɗaukar hankalin mutane da shi, kamar yadda mai waya ya ɗauki hankalinmu yanzu. Da haka sai ya zo shiga cikin mutane, in ya ga Annabi ya zauna yana karanta da Ƙur'ani, idan Annabi ya tashi shi ma sai ya zo ya ba da labaran Rustum da kuma Isfan Diyar. Ya ɗauki abin da Annabi ke faɗi kamar irin abin da zai faɗa ne shi. Thumma yaqul, sannan ya ce, billahi ayyuhuma ahsanu qasasa. Sai tambayi mutane, ta yana haɗa ku da Allah, da ni da shi wa fi da kisa mai daɗi? Ka ji rashin hankali. Ana au Muhammad, ni ko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. ولهذا لما أمكن الله تعالى منه يوم بدر, don haka radda Allah ya ba da iko a ranar Badar aka kama shi ga hannu cikin ribatattun yaƙi, wa waƙa fi asara, ya fada cikin 'yan fursuna ribatattun yaƙi. To da ya zo ga hannu aka zo da shi har gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tudraba unuquhu sabran. Annabi ya ce aje a cire kanshi baina yadai, gaban manzon Allah. Aka yi mashi kisan da ake kira kisan sabr a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce aje a ce a kashe shi, domin ya cutar da musulunci, ya hana mutane da yawa musulunta. Kafirci irin wa'annan ya fi kafircin sauran gama garin mutane. Duk wanda a kafiri yana kuma kira zuwa ga kafirci, to shi laifin shi ya haura ya wuce laifin wanda kawai kafircin yake yi bai kira zuwa gare shi. To shi wannan gashi kafiri, sannan ya ƙara laifi wajen kwatanta hikayoyi da tatsuniyoyi da ya samo ya kwatanta su da Ƙur'ani. Bugu da ƙari ya kuma ya katangance mutane akan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na kafirci shefi na kowa.
Kuma ya ɗore kan kafircin har aka zo yaƙin Badar, kuma ya fito don yaƙin manzo Allah da sahabbai. Kaga wannan ziyadatun ne alal kufri. Wa innaman nasi'u ziyadatun. To kaga shi ma wannan wata ziyada ce akan kafirci. Da aka annabi ya umarni da aje a kashe shi. Fa fu'ila zalika, aka ji aka yi wannan. Walillahi alhamd, muna gode ma Allah akan wannan. Wa kana alladhi asarahu al-Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu an, kama qala Ibn Jarir. Kuma wanda ya kama shi a hannu shine Miqdad ibn al-Aswad, Allah ya kara masa yadda, kamar yadda Ibn Jarir al-Tabari ya faɗi a wajen tafsirin wannan aya. Wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatir al-awwalin. To wanda ya faɗi wannan magana shine An-Nadr ibn al-Harith. Kuma za mu ji zantuttuka daban-daban akan wanda ya faɗi irin wannan magana, wanda wannan ke nuna mana ba mutum guda ba ne ya faɗi wannan magana. Kafirai da yawa sun haɗu akan faɗin irin wannan magana. حدثنا محمد بن البشار حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير قال قتل رسول الله النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد صبرا عقبة بن أبي معيط وطعيمة بن عدي والنضر بن الحارث. An karɓo daga Sa'id ibn Jubair wanda tabi'i ne, Allah ya ƙara, Allah ya yarda da shi, Allah ya yafe mashi, Allah ya ji kanshi. Qala qatala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yawm Badrin sabran. Manzo Allah ya sa an yi kisan sabru akan mutane uku a ranar Badar. Uqba ibn Mu'ayt na farko kenan. Uqba dan Mu'ayt, annabi ya sa an kashe shi yana ji yana gani, shine kisan sabru. A ɗaura mutum kamar da ka san mai koyan halbi na yi, ya ko wani abu ya dinga tagin ɗin shi, yana keran shi, yana kallo sai ya halbe shi. To kisan da za a yi mutum yana ji yana gani, shi aka ce ma qatlu sabr. To wa'annan mutane uku an yi masu irin wannan kisa, suna ji suna gani. Na farkon su Uqba ibn Amir, na biyun su Tahir ibn al-Harith, wannan da muka ji kissar shi. Wa kana al-Miqdad athara an-Nadr, ko Miqdad ibn al-Aswad shine ya sa'a ya kamo an-Nadr ibn al-Harith ga hannu. Falamma amara bi qatlihi, ko falamma umira bi qatlihi, da aka yi umarni cewa a kashe shi. Qala al-Miqdad ya Rasulullah asiri. Sai Miqdad ya ce ya manzo Allah, wannan ribitaccen yaki na ne, ni na kamo shi, kamata ya ce an bani kyautar shi ya zama bawa na, ko ya fanshi kanshi da kuɗi a wajena, ya kamata ce an ban man shi tunda ni ne kamo shi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innahu kana yaqulu fi kitabillahi azza wa jalla ma yaqul. Yace haba kai ko baka san abin da ya kasance yana faɗa ba game da Alqur'ani? Sai annabi ya tunatar da shi wancan ayat, shine fa ke cewa in hadha illa asatirul awwalin, wannan tatsuniyar mutanen farko ce. Yanzu wanda ya wannan irin kafirci zaka ce abin maka shi, to kai mai da shi. A wannan kamata ya kawai aika shi lahira ya tafi sai mun zo don ya gano ƙaryar shi. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qatlihi, sai annabi ya umarni da cewa a je a kashe shi. Fa qala al-Miqdad ya Rasulullah, sai Miqdad ya ce ya manzon Allah, asiri dan bursuna na ne, ribataccen yaƙi na ne. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce lokacin da ya gano lallai Miqdad yana da buƙata ne, buƙata ta sa ya faɗi wannan magana. Sai annabi ya masa addu'a ya ce Allahumma aghni al-Miqdad min fadlik, ya ce ya Ubangiji ka wadatar da Miqdad daga falalarka. Faqala al-Miqdad hadha alladhi aradtu. Sai.
Sai Miqdad ya ce dama wannan addu'ar ita nake nema ya Rasulullah. Ba wai na kan gare bane, ba son kafiri bane, ba son duniya bane, addu'a ka nake nema kuma ga ta na samu, alhamdulillah. Qala wa fihi unzilat hadhihi al-aya. Sai Miqdad ya ce akan wannan kafirin An-Nadhr ibn al-Harith aka saukar da wannan aya. Wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. To wannan ko ya zo da isnadi ingantacce, haka abun yake, kamar da Ibn Jarir Tabari ya faɗi haka, duk da cewa Sa'id ibn Jubair tabi'i ne, bai haɗu da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Da kaga kenan sai ya zama wannan hadisi ne mursal. To duk da zaman shi mursal, isnadin shi isnadi ne ingantacce. Wa kaza rawahu Hushaym an Abi Bishr Ja'far ibn Abi Wahshiyya an Sa'id ibn Jubair. Haka ma an rawaito hadisin ta wata hanya daga shi Sa'id ibn Jubair annahu qala al-Mut'im bin Adi. To sai da wannan ruwaya sai aka ce cikin wa'ancan mutane uku da annabi ya umarni da a kashe su suna ji suna gani, to akwai Mut'im, al-Mut'im bin Adi badala Tu'aima, madadin Tu'aima da muka ji a wancan ruwaya. Tunda a wancan ruwaya mun ji cewa mutanen nan guda uku su ne Uqbah ibn Abi Mu'ayth da kuma Tu'aima ibn Adi da kuma An-Nadhr ibn al-Harith. To amma wannan ruwaya madadin Tu'aima sai aka ce Al-Mut'im bin Adi, wa hadha ghalatun. Ibn Kathir ya ce wannan kuskure ne babba. لأن المطعم بن عدي لم يكن حيا يوم بدر. Domin ai Mut'im ibn Adi bai da rai a lokacin da aka yaƙin Badar, tun ya riga ya mutu tun a Makka. To ya za a ce da shi aka ce annabi da shi aka yana cikin wannan annabi ce a kashe su, alhali shi bai duniya a lokacin. Da haka wannan kuskure ne, ba al-Mut'im bin Adi bane, Tu'aima ne bin Adi, kamar yadda muka ji a wancan ruwaya. Wali hadha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma idhin, da haka manzo Allah ya ce a wannan yini, law kana al-mut'im hayyan thumma sa'alani fi ha'ula'i natna law wahabtuhum lahu. Wani lokacin da ma aka gama yaƙin Badar, aka jefa na jefawa cikin rijiya har suka kumbura suka yi wari, manzo Allah ya ce da al-Mut'im bin Adi yana da rai ya zo ya kamun kafa a wajena kafin in sa a kashe su, to da na bashi su kyauta. Saboda al-Mut'im bin Adi yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani karamci wanda manzon Allah bai mance shi ba. Shi ne ya faɗi wannan magana, da yana da rai da na mai mashi da buki. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa fita Makka, wajen dawowa aka na shigowa garin Makka, suka ce fau ba za ka shigo Makka ba. Sai al-Mut'im bin Adi shi ya kama kafa ga mutanen Makka, ya ce ku yi haƙuri, yana hannuna, ni zan shigo da shi. Shi ya shigo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shigo Makka bi jiwarihi, da kamun kafar al-Mut'im. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mance da wannan karamci da gatanci da baiwa da ya mashi ba. Da aka radda aka kama mutanen Badar, ya ce da yana da rai ya zo ya neme ni a ƙyale su, da na ƙyale su, saboda wannan karamci da ya mani, ni ma mai da buki. To haka ake so, in mutum ya maka rana ka mai rana, kada ya maka rana ka mai dare, kuma haka ba shi ka cewa ba. Yawwa, ya'anil asara, wato yana nufin ribatattun yaki yan fursuna da aka kama ranar Badar. لأنه كان قد أجار رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجع ويوم رجع من الطائف. Lokacin annabi ya fita ya je Ta'ifa ko ya je Ta'if, mutanen Ta'if suka koro suka dajiwa, ya dawo, mutanen Makka kuma suka na shi shigo Makka.
Shi al-Mut'im bin Adi shi ya riko hannun manzo Allah ya shigo da shi. Wannan hadisi na cikin Bukhari, haka ma yana cikin Musnad na Imam Ahmad. An ruwaito shi daga Jubair ibn Mut'im. Shi Jubair dan dan wancan mutum ne, dan dan al-Mut'im ibn Adi ne ƙwarai. Shi ga dan ya musulunta, shi ko ban ya mutu na kafiri, Allah sauke ƙwarai. Wa ma'ana asatirul awwalin, ma'anar cewar da suke Qur'ani tatsuniyoyin mutanen farko ce, huwa jam'u ustura. Asatir jam'i ne na ustura. Ustura shine mufradinta. Ai katabahum iqtibasaha, ai kutubuhum iqtabasaha, wa huwa yata'allamu minha wa yatluha 'ala an-nas. In an ce tatsuniya, to ana nufin kaga wani abu a rubuce ko ka ji shi a magance, sai ka hakaito shi ka zo ka gaya mutane. To sun ce wai Qur'ani haka ne. Kabarat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Qur'ani magana Allah ce, ba tatsuniya bace. Da haka Ibn Kathir ya ce wa hadha huwa al-kadhib al-bahd, wannan ita ce tsabar ƙarya. Kama akhbar Allah anhum fi al-ayati al-ukhra, kamar yadda Allah ya ba da labarin a cikin wata aya cewa wannan magana ƙarya ce. Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tutla alayhi bukratan wa asila. Sun ce wai Qur'ani tatsuniyoyin mutanen farko ne wa'anda ake rubuta masa, ake mai shiftar su safe da marece, safe da yamma. To sai Allah ya karyatar da su, ya ce qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard innahu kana ghafurar rahima. Gaya musu wanda ya saukar da wannan Qur'ani shine masanin sirrin sammai da kassai, kuma lallai ya kasance bai gushe ba mai gafara mai jin kai. Allahu akbar. Jiya da Allah ya cika wannan aya da wayannan sifofi guda biyu, mai gafara mai jin kai. Sun faɗi bakar magana, muguwar magana, amma kuma Allah na kiran zuwa ga neman gafara saboda tsabar tausayin Ubangiji. Kamar lokacin da Yahudawa da Kiristoci suka jingina ma Allah ɗa, duk da munin abin da suka faɗa da illa abin da suka faɗa, sai kuma Allah kira su zuwa ga tuba. Yace afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna? Haba su ko ba za su tuba zuwa ga Allah ba su nemi gafara tai? To haka a nan ma wayannan kafirai sun ce Qur'ani asatirul awwalina ne, amma tare da haka Allah yana kiran su zuwa ga neman gafara da tuba, saboda shi mai gafara ne, mai karɓar tuba ne. Allah gafarta mana, Allah ka ji kanmu, ka yafe mana. To Allah yana son bawa ya tuba. Ai liman taba ilaihi wa anaba, shi Allah mai gafara ne ga wanda ya koma mashi ya tuba ya koma mashi. Fa innahu yataqabbalu minhu wa yasfahu an. To lallai duk wanda ya tuba ma Allah ya bar abin da yake yi, to lallai Allah mai girma ɗaukaka zai karɓi tubar shi. Laifin da ya can baya kuma Allah zai yafe shi. Da aka mai yawaita tuba ga Allah, Allah mai gafara ne, mai karɓar tuba ne. Wa qawlu, cewar kuma Allah, wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw i'tina bi'adabin alim. Cewar da kuma suka yi, ya Allah, in dai wannan alqur'ani gaskiya ne daga wajenka, to saukar muna da ruwan duwatsu ka jajjefe mu daga sama, aw i'tina bi'adabin alim, ko ka zo mana da azaba mai radadi. Wanda wannan ya nuna wautar su, wannan ta nuna wauta da rashin hankali. Wani yana nuna cewa inda mutane dolaye ne, wa'inda mutane daƙiƙai ne. Ka roƙon makanka halaka. Kuma ka duba fa, har yanzu mutanen muna da irin wannan muguwar ɗabi'a. Sai ka ji mutum ya ce in dai kaza ne Allah ya ebe mai albarka. Na me? Na me za ka ce Allah ya ebe maka albarka? Ko kada Allah ya ji kanka, ko kada Allah ya shigar da kai aljanna. Na me za ka faɗi wannan magana? Ko ka nemi wai bala'in duniya da na lahira, wai don ka gwada mutane gaskiyarka. Ina ruwanka ko su yadda ko kasu yadda, kai kada ka kira makanka bala'i.
In kai haka ya nuna jahilcinka da wautarka da rashin hankalinka. Sai ka ce bala'i ya faru gare ka sannan za a gano kai mai gaskiya ne, ko kada Allah ya shigar da kai aljanna, ko Allah ya haramta maka aljanna, ko Allah ya kai ma kaza. In mutane ba su yadda da kai ba, tsaya ka ce wallahi, ko su yadda ko ka su yadda. Kuma shi wanda aka ce ma wallahi bai yadda ba, wannan illa ce gare shi, shi kai ne. Ya ce maka wallahi, in dai ba akwai tuhuma ba ga wanda ya rantsuwar, to ka yadda. Ai mun karanta wannan cikin kitabut tauhid. Yana cikin girmama Ubangiji in an maka rantsuwa da sunan shi ka yadda. Amma idan akwai tuhuma kan wanda ya rantsuwa, an san mutum ne wanda ba bai tsoron Allah ba, abin da ya dame shi yana yi ma Allah yaji. To irin wannan kam sai a dan zai yi bincike ha a gano wannan rantsuwar yaji ce ma Allah koko da gaske abin da ya faɗa gaskiya ne. Amma in dai ba wata tuhuma kan mutum ya ce maka wallahi, magana ta ƙare. Kai ka girmama Allah, ka yarda da abin da ya faɗi. Manzo Allah ce duk wanda ya rantse muku da Allah ko yarda. Ƙwarai. Sai idan akwai tuhuma. In akwai tuhuma kan babu laifi a ci gaba da bincike ka a gano hakikanin al'amari. Amma Allah ai ba wasa ba ne. Da haka wanda ya rantse maka da shi, girmama girmama Allah. Ko da ya yaudare ka shi, kai girmama Ubangiji. Tunda ya maka rantsuwa da Allah, ka girmama shi. Ƙwarai. Shi yasa wata rana ka zo a ce ma Umar, kana ta yanta bayi, kana ta yanta bayinka. Dan shi Umar radiyallahu anhu ya ga bawa yana sallah, shikenan ce wannan mutumin kirki ne, ta yi na yanta ka. Bai da sun ga haka, kowa sai ya in ya ga Umar na kallo sai ka bar ta sallah. Ya natsu. Da Umar ya gani sai ce tafi. Aka zo aka ce Allah gafarta malam, suna fa yaudara ka ne. Yace wanda ya yaudare mu dan Allah, to za mu yadda mun yaudaru dan Allah din. In dai Allah ya gitta mana, to mun yadda. Da ko yaudara yayi can ta rage wurin shi, mu da tun da ya nuna mana Allah, to mun yadda. To haka ake buƙata ga mumini. In an maka rantsuwa, ka dubi girman Allah, ka yadda. In dai wanda ya rantsuwa ba akwai wata tuhuma akan shi ba ne, can ta rage gare shi. To don haka mutanenmu muna da wannan ɗabi'a cewa kada Allah ya mana rahama, ko kada Allah ya mashi rahama in kaza ba kaza ba ne, ko Allah ya haramta mai aljanna in kaza ba kaza ba ne. Na me dan uwa, na me, dan me, dan me zaka nemi Allah ya haramta ma rahama? Dan ko kuma kaji mutum ya ce in kaza ya faru to shi kafiri ne. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Na me dan uwa, na me, dan me zaka yi wannan wawutar? Kaga kenan har yanzu akwai masu wauta irin Qurayshawa, har yanzu muna da su. Maimakon su ce ya Allah in wannan Qur'ani gaskiya ne ka shirye mu, ƙwarai, sai suka ce in gaskiya ne ka halaka mu. Kaga ya kawo wauta kenan. To kuma gashi har yanzu muna da irin wannan masu wautar a cikin mu. Daga jama'a mu kiyayi cewa kada Allah ya mutum rahama, ko kada ya shigar da shi aljanna, ko shi kahiri ne in kaza ba gaskiya ba ne. Tsaya ga yin rantsuwa in kana so a gasgata ka. In an yarda alhamdulillah, amma ba a yarda ba ka tsaya nan. Amma cewa kada rahama, kada aljanna, kai kafiri ne, kaka faɗi haka. Hadha min kasrati jahlihim. Ibn Kathir ya ce wannan daga cikin yawan jahilcin su ne. Haka dole kaji ya ce kada Allah ya mashi rahama, kada Allah ya ji kanshi, shi in kaza ya faru shi kahiri ne. To wannan jahilci ne. Wa utuwihim wa inadihim wa shiddati takdhibihim, da kuma taurin kansu da kangararsu da kuma tsananin ƙaryatawarsu. Kamar suna ganin ba abin da zai faru don sun ce ma Allah haka, don sun sun su abin suke gani abin ba gaskiya ba ne, da haka ma azaban ma ba za ta sauka ba, ba abin da Allah zai masu. Wa hadha mimma uyyibu bihi, kuma wannan yana cikin abubuwan da aka aibata su da su. Dan aibi ne wallahi kace in ba gaskiya ba ne kada Allah ya shigar da kai aljanna, ko in ba gaskiya ba ne kada Allah ya gafarta maka, ko in ba gaskiya ba ne kai kafiri ne. Wannan aibi ne ga mutum ya faɗi irin haka. Wa kana aula lahum an yaqulu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fahdina lahu. Abin da ya kamata kenan. Ce ya Allah, in dai wannan Qur'ani gaskiya ne to Allah ka shirye da mu zuwa gare shi, sai mu bi shi. Wa wafiqna littiba'i, ka datar da mu gabin shi.
Walakin istaftahu ala anfusihim, sai dai sun roƙan ma kansu bala'i. Wasta'jalu al'azab, sun nemi gaggawan zuwar azaba, wa taqdim al'uqubati, da gaggauta azaba gare su, kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azab walaula ajalun musamma laja'ahum al'azab. Suna gaggauta maka zuwan azaba, suna gaggauta maka zuwan azaba, ba don ajali da aka yi na wani lokaci ba, ko an riga an gaya mashi, ko kowa an riga an rubuta mashi cewa zai mutu ranar kaza. To ba don wannan ajali da aka riga aka rubuta ba, la ja'ahumul azab, da azaba ta zo musu. Suna faɗa sai ta faru. Wala ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun, kuma azaba za zo musu kwatsam ba tare da sun ji ko sun sani ba. Kawai sai dai a ga mutu ya faɗi ya mutu. A ga ruwan na duwatsu ana taimasu suna faɗuwa suna mutuwa. To Allah madaukakin sarki ya riga ya kaddara mutuwar kowa, ya rubuta ajali, mutum ba zai mutu ba sai wannan ajalin yayi. Ba za a halaka mutane ba sai ajalin halaka su yayi. Komai Allah yayi ya samu lokaci, ya ba shi time din aukuwa, komai zai auku. To in ba lokacin yayi ba, ba zai auku ba. Allah ya riga ya kaddara haka. To shi yasa ba a halaka su ba. Kada ku ga an ƙyale su ku yi tsammanin cewa abin da suka yi daidai ne. A'a, ajali ne bai yi ba. Wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawm al-hisab. Kuma kafirai sun ce ma Allah, ya Allah, ka gaggauta mana rabon mu na azaba kafin ranar tashi, kafin ranar hisabi, tun yanzu kashe mu. Sai Allah ya ƙyale su, saboda me? Ajali bai yi ba. Wa kaza qala al-jahalatu min al-umam as-sabiqa. Kuma irin wannan wautar bayo aka saba yin ta ba. Al'ummomin da suka gabata an samu masu irin wannan wautar. Kama qala qaumu shu'aib lahu, kama qala qaumu shu'aib lahu, kamar yadda mutanen annabi shu'aib suka ce ma annabi shu'aib, fa asqit alaina kisafan min as-sama in kunta min as-sadiqin. So shi inda da gaskiya kake, abin da ka zo da shi gaskiya ne, wani yanki na sama ya faɗo mana. Sai kai ko sili ya faɗo maka, ya zaka ji? Ya zaka ji da sili? Sili ma ya faɗo, balle yankin sama ya faɗo. An yi faɗo na jiri, ko garin mutum ba za a gani ba, mishi-mishin ma abin da zai shi ba za a gani ba. Sama wasa ce. Cewa wani yanki na sama ya faɗo masu in annabin Allah gaskiya ya faɗa. To me bambancin wa'annan da wa'ancan? Wa'ancan sun ce ruwan duwatsu, wa'annan sun ce sama ma ta yanki ta faɗo a kansu. To an saba samun irin wa'annan dolaye da ƙiƙai masu irin wannan mummunar addu'a. Wa qala haula, su kuma wa'annan Quraysha ga abin da suka faɗa: Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw itina bi'adabin alim. To duk wannan yana nuni zuwa ga wauta da rashin hankali da kuma jahilci. Wa qala Shu'ba, qala Shu'ba an Humayd an Abdul Hamid sahibi Az-Zayyadi an Anas bin Malik qala huwa Abu Jahl ibn Hisham. Shi kuma Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, cewa wanda ya wannan mummunar addu'a da ke nuna jahilci da wauta shine Abu Jahl. Qala Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi'adabin alim. To yana faɗin wannan, fa nazalat fama kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Sai kai Allah ya ce ai bai yiwuwa Allah ya muku azaba annabi na cikin ku, bai yiwuwa kuma Allah ya muku azaba kuna istighfari. Duk mun ji wannan a can baya. Rawahu al-Bukhari an Ahmad wa Muhammad ibn an-Nadr kilahuma an Ubaydillah ibn Mu'adh an Abi an Shu'bah bihi. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi ta wannan hanya. Wa Ahmad hada huwa Ahmad ibn an-Nadr bin Abd al-Wahhab. Ahmad ɗin nan wanda Imam Bukhari ya rawaito hadisin daga wajen shi shine Ahmad bin an-Nadr bin Abd al-Wahhab. قاله الحاكم أبو أحمد والحاكم أبو عبد الله النيسابوري والله أعلم. وقال الأعمش عن رجل عن سعيد بن جبير عن ابن عباس في قوله وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. قال هو النضر ابن الحارث.
Bin Kalada. Qala fa anzala Allah sa'ala sa'ilun bi'adabin waqi' lil kafirina laysa lahu dafi'. Lokacin da ya faɗi wannan cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi'adabin alim, sai Allah saukar da wannan aya, sa'ala sa'ilun bi'adabin waqi', mai tambaya yayi tambaya akan azaba mai aukuwa, lil kafirina laysa lahu dafi', wadda ba mai kare ta ya ture ta daga kafirai. Wato lalle Allah zai musu azaba, ko sun roƙa ko ba su roƙa ba, kafircin su kawai ya isa Allah ya musu azaba. Amma ga kafirci sun ga kangara ga izgili. To wanda ya faɗi wannan shine An-Nadr ibn al-Harith. Wa kaza qala Mujahid wa Ata' wa Sa'id ibn Jubair wa Suddi innahu An-Nadr ibn al-Harith. Haka Mujahid ya faɗa cewa An-Nadr ibn al-Harith shi ya wannan mummunar addu'a, da Ata da Sa'id ibn Jubair da As-Suddi. Zada Ata faqala Allah wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawm al-hisab. Kuma sunne suke faɗi wannan, sunne suke irin wannan addu'a, ko shine irin wannan addu'a. Bayan ya ce Allah wannan gaskiya ce, ka sauka mana da duwatsu daga sama, sai kuma ya sake wata addu'a da shi da sauran kafiran. Wa qalu suka ce rabbana ya Ubangijinmu ajjil lana. Kaji wani abu har da kiran Allah da abin da yake karbawa. Ka san kace ma Allah rabbana, kuka ce rabbi, kuka ce rabbi, yana cikin dalilan da zai sa Allah ka bi addu'arka. Sai za ku ga addu'o'in annabawa a cikin Qur'ani da yawan su suna fara da me? Kaga rabbana. Ji annabi Adam lokacin da ya ci itaciya, me ya ce? Qala rabbana zalamna anfusana. Haka annabi Nuh, haka Yunus, haka Ibrahim, haka Musa, haka Isa. Ka dubi addu'o'in annabawa duka a cikin Qur'ani, zaka suna farawa da rabbana. To malamai suka ce sirrin da ke cikin rabbana shine nuna ma Ubangiji cewa kai bawan shi ne, mallaka shi ne, yana yadda ya ga dama da kai. To kana gwada ma Allah kai kenan ba kowa ba ne, kace ya rab, ya Ubangiji na, rabbana, ya Ubangijinmu. Jima'a addu'a ce ko ce addu'a da mi ta fara? Rabbana, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana. To sai suka kira Allah da rububiyya, dama da abin da suka imani kenan. Sai ce rabbana, wa qalu rabbana, suka ce ya Ubangijinmu ajjil lana qittana qabla yawm al-hisab. Kai ka ci abin kirki za su faɗa rabbana, zaka zaba da abin zai biyo baya abin kirki ne. Sai suka ce rabbana ya Ubangijinmu ajjil lana qittana, gaggauta mana da rabonmu na azaba. Wato su fara ɗanɗana nan duniya kayan lahira. Ai wato kahidi dolo ne wallahi tallahi mala da kahidi wallahi kai baka shawa. Duk yadda ya bunƙasa, duk yadda ya karantu, duk yadda ya yi mulki, wallahi dolo ne, wawa ne, daƙiƙi ne, takwali ne, inda kafiri ne. Wallahi ba na kada kafiri baka shawa. Injiniya ne, profesa ne, ƙwararren likita ne, inda kafiri ne, shugaba ne, wani ɗan ƙwallo ne, wani ɗan wace ce, inda kafiri ne, to wallahi dolo ne, wawa ne, daƙiƙi ne, jahili ne. Dan wanda bai san Allah ba, akwai wanda fi shi zama jahili? Akwai dolo da ƙiƙi wanda irin wanda bai san Allah ba, wanda ya halicce shi bai san shi ba, kuma bai bautar shi, ga ya mana wanda jahili ya shi. Zaka dan kada kafirai su ba ku shawa. Shi sa wurare da yawa Allah ya ta jan kunne cewa kada kai kawansu a cikin duniya, kada wadatarsu, kada arzikinsu, kada fasaharsu, kada ƙarfinsu, mulkinsu, sojansu, makamansu, fasaharsu duka ta ruɗa mu. Allah ya kada mu ruɗu da su. Tun banda kafiri ka ce mu Ubangijinka wai ya gaggauta maka da azaba kafin ran tashin alkiyama. Akwai wauta ta wuce wannan? Allah ya ce a wata ayat, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa qala sa'ala sa'ilun bi'adabin waqi' lil kafirin laysa lahu dafi'. Qala Ata wa qad anzala Allahu fihi bid'a ashara aya min kitabillahi azza wa jalla. Shi wannan An-Nadhr ibn al-Harith wanda aka ce shi yayi wannan mummunar addu'a, Saboda wautar shi da jahilcin shi da kafircin shi, sai da Allah ya saukar da sama da aya 10 a kai ne, da a gwada dakikancin shi da dolancin shi da kafircin shi da wautar shi da jahilcin shi. Aya ɗai ɗai har 10 sha wani abu Allah ya sauka a kan shi. Wa qala ibn Mardawai haddathana Muhammad ibn Ibrahim haddathana Hasan ibn Ahmad ibn al-Layth haddathana Abu Ghassan haddathana Abu Tumayla حدثنا الحسين عن ابن بريدة عن أبي قال رأيت عمرو بن العاص واقفا يوم أحد على فرس وهو يقول اللهم إن كان ما يقول محمد حقا فاخسف بي وبفرسي. Har yanzu Ibn Kathir na kawo mana dalilan da wannan aya ta sauka, yana faɗa mana abin da malamai suka faɗa cewa wai wani kafiri ne irin wannan tsaurin kai, wannan mummuna addu'a. Mun ji a can baya al-Nadr ibn al-Harith, mun ji Abu Jahal, sannan mun ji a'a wayancan kafirai sawa annabi a kashe su. Wannan biyu su ne muka ji a baya, An-Nadr ibn al-Harith da Abu Jahal. Kauli na uku wasu sun ce Amr ibn al-As ne, Amru dan Asi, in ji mutanen dan Asi, eh Amr dan Asi, Hausa ce wannan, Amr ibn al-As. To shine aka gan shi wata rana, rana Uhudu, ana fa yaki rana Uhudu, aka gan shi tsaye saman dokin shi yana cewa ya Allah, in abin da Muhammad ya tawo da shi gaskiya ne, yanzu nan saƙa za ta haɗe ni, ni da doki na. Amr dan Asi an gan shi ranar Uhudu yana tsaye akan dokinsa, waya kula yana cewa Allahumma ya Ubangiji, Allahumma ya Allah, in kana hadha ma yaqulu Muhammadun haqqa, in dai abin da Muhammadu yake faɗa gaskiya ne, cewa Allah ne ya aiko shi manzon ka ne, fa khasib bi wa bi farasi, to ya Allah sa ƙasa ta kisfe da ni da doki na nan yanzu. Yasa na ga maku kahiri wawa ne, wallahi tallahi malam dolo ne ƙwarai. فقال قتادة في قوله اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك الآية قال قال ذلك صفحة هذه الأمة وجهلتها. Wannan shine kauli na nawa? Na huɗu. Ko dai an-Nadr ibn al-Harith shi wannan addu'a, ko Abu Jahal shi wannan addu'a, ko Amr ibn al-As. Wannan kauli na huɗu ya ce jahilai wawayen wannan al'umma, wato wawayen da ke cikin wannan al'umma su ne suka yi wannan addu'a, wa jahalatiha, da jahilansu. Kaga wannan shi bai kayyade mutum guda ba, da kuma mutum nawa ne taɓa irin wannan addu'a to ya shiga cikin wawaye jahilan da suke cikin wannan al'umma, su ne aka samu sun yi irin wannan addu'a. Fa'ada Allahu bi'aidatihi wa rahmatihi ala safahati hadhihi al-umma wa jahalatiha. Wa qawluhu وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Cewa da kuma Allah yayi bai fayyuwa ga Allah ya masu azaba kai kana cikin su, bai yiwuwa kuma ga Allah ya masu azaba suna istighfari. Mun ji bayanin wannan aya daki daki. Wa qala ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim a cikin tafsirinsa ya ce, kun ga hanyar tafsiri, ka naƙalo daga wanda ya gabace ka, ba saboda kana da fasaha ka iya baki ka dinga mummur da ayoyi kana fassara su da fahimtar ka ba. Yanzu Ibn Kathir so nawa can baya ya ce mana Ibn Jarir Tabari ya ce. Ibn Jarir Tabari malamin hadisi, malamin tafsiri ne, malamin hadisi ne, malamin tarihi ne, malami ne a kowane fanni. To Ibn Kathir yana yawan dogara ga tafsirin shi. Bayan dogaron shiga tafsirin Ibn Jarir Tabari, kaji kuma wani tafsirin qala Ibn Abi Hatim. Ibn Abi Hatim ya ce, wanda shi ma malamin tafsiri ne, kuma alhamdulillah tafsirin shi ya fito, an buga shi, ana samun shi a kasuwa. Tafsirin Ibn Abi Hatim kuma tafsiri na Ahlus sunna, kama kusan tafsirai mafi yawa musamman jigajigan tafsirai na da na harko-harkon duk na malamanmu ne. Wallahi malamanmu Ahlus sunna ƙwarai. Kaka kana neman tafsiri tsaftatacce to sai wajen Ahlus sunna.
Kamar da ka san marwaitan hadisi duk ahlus sunna ne, marwaitan littattafan hadisi duk ahlus sunna ne. Kai bari ga maka wani abu, qurra'u ka san cewa duk ahlus sunna ne? In ka dawo har luga, malaman luga duk namu ne. Wallahi malam, duka ji dan tafsiri, dan fikihu, dan hadisi, dan tafsiri na baya baya sai dai zama dan bid'a. Amma na farko farkon jigajiga wanda daga wurin su ake ruwaitowa duk malaman sunna ne. Ku gode ma Allah ahlus sunna. Kwarai. Makarantar alqur'ani duk ahlus sunna ne. Marwaitan hadisi na farko duk ahlus sunna ne. Malaman tafsiri duk ahlus sunna ne. Malaman luga har Sibawaihi namu ne. Wallahi malam ga maka Sibawaihi ahlus sunna ne. Ga Ibn Abi Hatim, ga Ibn Kathir, ga Imam al-Baghawi da sauransu, duk namu ne. To Ibn Kathir ya ƙara naƙalowa zuwa ga Ibn Abi Hatim, yace Ibn Abi Hatim ya ce, ya kawo isnadin shi a wajen wannan aya, yace haddathani abi, haddathana abi, haddathana Abu Hudhaifa Musa ibn Mas'ud, haddathana Ikrimah ibn Ammar an Abi Rumayl Simak ibn Simak al-Hanafi an Ibn Abbas qala kana al-mushrikuna yatufuna bil baiti wa yaquluna. Cikin dalilan saukar wannan aya akwai abinda mushrikai suka kasance suna yi. Mushrikai sun kasance in suna dawafi suna cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Fa yaqulu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qad qad. In yi suna irin wannan talbiya, sun yi talbiyar tauhidi, sai ce ya isa ya isa, da ya sa abin zai biyo ba shirka ne. Wa yaquluna, sai su ce la sharika lak illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Haka shirkan. Wai Allah baka da abokin tarayya sai abokin tarayya da yake kai na kai kan mallake shi, shi bai mallake ka ba. Wa yaquluna, sai kuma su dora cewa ghufrana ghufrana, gafarka muke nema ya Allah, gafarka muke nema ya Allah. To wannan kalma da suke faɗa bayan talbiya, su ce ma Allah gafarka muke nema, gafarka muke nema, yana cikin abin da ya tsare su, ya katangance su, ya kare su daga sauka azaba. Inda ba su wannan istighfarin, da da suka ce Allah yi mana ruwan duwatsu, da ya ruwan duwatsu. Tamatin da suna istighfari ba zai yi Allah ya kashe su ba a lokacin. Fa anzalallahu wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfiru. Sai Allah suka da wannan aya, bai yiwa ga Allah ya masu azaba kana cikin su, bai kuma yiwa ya masu azaba suna istighfari. Qala Ibn Abbas kana fihim amanan annabiyyu sallallahu alaihi wasallam wal istighfar, fa dhahaba an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa baqiya al-istighfar. Ibn Abbas yace abubuwa ne guda biyu suke kare su a lokacin na Allah ya masu azaba. Suna da aminci biyu. Aminci na farko, manzon Allah yana cikin su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin su. Haka sun amintu da Allah ya musu azaba. Aminci na biyu shine istighfar da suke yi. To manzon Allah ya wuce ya rasu. Aminci na farko ya kare ya wuce. Yanzu wanda ya rage istighfari. Yadda ka san mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam muna rayuwa cikin aminci sanadiyar sahabban Annabi. Yadda ka san taurari a sama su ne tsaro ga sama. Duk da ba taurari, sama ta gama aiki, sama ta tashi. Da an ce yau ba taurari, shi ganin sama za ta tashi. Shi sa Allah ke cewa in taurari suka faɗo, idan shamsu kuwirat wa idan nujumu, to da an samu faduwar taurari to sama ta gama aiki, sai tashin alƙiyama ya zo. To haka mu ma al'ummar Annabi, Allah yana kare mu idan akwai sahabbai a cikin mu. Lokacin da sahabbai suka kare, da sai musibu suka yi wata cikin al'ummar Annabi. To haka mutanen Makka Allah ya ba su aminci biyu. Manzan Allah aminci ne da Allah zai amintar da su daga barin azaba. To ya tafi, Kaga tafiyar manzo Allah, rasuwar manzo Allah sai ta ja musu bala'i. Aka zo aka ci su da yaƙi, aka yaƙe su. Na farko ma fitar da yayi ma daga Makka ya je Madina yasa aka fara cin su yaƙi. To yadda manzo Allah yake aminci, istighfari yake aminci, haka sahabbai aminci ne a cikin mu. In ana mutunta su, ana girmama su, ana faɗin su da alkhairi, kamar yadda Allah ya umarci mu'minai, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. To yan akwai wannan cikin al'umma kuma Allah zai tsara al'umma. Amma idan aka la'ane sahabbai, aka zage su, aka tome su da ridda, shikenan sai bala'i ya biyo. Misali ƙasar Iran.
Masha Allah, Allah ya saka malam alheri ya kuma amfana da mu da abin da muka ci. Kamar kullum ana ci gaba da neman gudunmawa na faɗaɗa aikin makarantar sahaba, waɗanda suka saba zagayawa da suna zagayawa. Akwai sako daga wata mata tana kuma da wasu da su tana neman Allah ya mata bukatunta. Wannan yake cewa Allah ya gafarta malam, me hukuncin waɗanda suke yin sallah kan hanya kuma akwai masallaci a cikin unguwarsu?
Babu shakka wannan laifi ne, ba daidai ba ne. Hadithi ya zo, manzo Allah na cewa duk wanda ya ji kiran sallah bai zo masallaci ba, to baya da sallah sai akan uzuri. To ba dan wani hadisi da ya zo ba, annabi ya ce sallar mutum a gida ko sallar mutum a cikin jami'i ta fi sallar shi kadai a gidan shi ko a wajen kasuwancin shi. Malamai suka ce ba dan wannan ba da an ɓata sallolin masu sallah kan titi, gaban shaguna. Kama tun da annabi ya ce sallar jam'i ta fi sallar da aka yi a gida, ta fi sallar da aka yi a kasuwa da daraja 25 ko 70 ko 27. To ba dan wannan hadisi ba wanda ke nuna in mutum ya sallah shi kaɗai yana da sallah. Inda mun ɗauki wannan na farko cewa wanda ya ji kiran sallah bai zo ba bai da sallah, to sai mu ɗauki ma'anar bai da ita, bai da ita gaba ɗai. Amma tun da annabi ya ce sallar jam'i ta fi sallar mutum a gida, ta fi sallar mutum a kasuwa, to shi ya nuna kenan kai sallah kai kaɗai ma a kasuwa kana da sallah, ko ka je kai naku jam'i a kasuwa kuna da sallah, ko da ba ku zo masallaci ba. Amma dai ba haka ya kamata ba. Ya kamata mutane su girmama Allah, su mutunta Allah. Allah da ya ce a yi sallah bai ba kowa dama ya yi inda ya ga dama ba, sai kuma ya ce a yi masallatai fi buyutin adina an turfa'a. To bayan ya ce a yi sallah sai kuma ya faɗi ga wuraren da yake so a yi sallah ɗin. Aka mu mutunta masallatai, a dinga kikkimsa kaya, a rurrufe, a je a yi sallah, a dawo a buɗe, sai kasuwanci ya albarka.
Wannan yake cewa Allah ya gafarta malam, da Allah a ja hankalin matasa musamman masu yin rubutu a social media da kuma masu sauraron da ba a malaman da ba Ahlus sunna ba, musamman waɗanda suke yin magana akan Sheikh Idris Bauchi, duk da cewa abin da ya faɗa gaskiya ne kuma dukkanin Ahlus sunna yadda da hakan.
Babu shakka ta bakin Bahaushe duk wanda ya faɗi abin da ya ga dama, ko da ke Laraba ne suke cewa zai ga abin da zai muna na mashi. Duk wanda ya ce duk malami zai saurari kowane malami na sunna da na bid'a ba zai kwashe lafiya ba. Dole sai guba su ta shafe shi, ko ƙarshe ƙarshe irin na 'yan bid'a. Allah ya kiyaye, ya fara yana sunna ya juye, yadda ake cewa reshe ya juye da mujiya, sai dan bid'a ya juye da Ahlus sunna. Kaga wannan musiba ce babba. Dan shi dan bid'a ba ruwan shi, zai tallata ƙarya, ya ma Allah ƙarya, yawa manzon Allah ƙarya, yawa Ahlus sunna ƙarya. To haka bai kamata samun hanyar sadarwa ba mai sauƙi ta sa mu ta sauraron malaman sunna da na bid'a, bai kamata ba ko kusa. Mun ji tsoron Allah mu kiyaye wannan ƙwarai.
Masha Allah, da kuma haka Allah ya sa muka kawo ƙarshen tafsir na yau. A madadin babban limami wannan masallaci a Sheikh Saidu Aliyu Mai Kwano da Alarama Malam Bashir Muhammad Aliyu Mai Kwano nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.